سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وهذه سمات البشر التي لا مهيس عنها.
Wannan abubuwa da aka faɗa su ne siffofin kowane basharu wanda babu makawa sai ya yi su. Waɗannan su ne siffofin ɗan adam wanda ba makawa in dai Allah ya halicce ka a matsayinka na bil'adama na basharu, da wa'annan su ne siffofinka. To dan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana yadda wa'annan al'amura suke, sai ya zamanto shugabanmu da izo a matsayinsa shi ma a jinsin ɗan adam, to duk an ga wa'annan a tare da shi. Sai dai inda ya bambanta da sauran mutane, shi akwai mazaya, akwai martabobi, akwai matsayai a cikin kowane irin abu da kake ganin ɗan adam ya siffanta da shi, kamar yadda duk mun ba da misalai a karatun baya.
وأصاب غيره من الأنبياء ما هو أعظم منه.
‘Yan uwansa annabawa abin da ma yake ya ma fifici haka ya same su, sun zo da wata siffa ma da tafi wannan zurfi ma, domin an samu annabawa da halaye na bashariya suka yi zurfi a tare da su. Eh, tare da haka kuma bai rage matsayinsu ko daidai da ƙwayar zarra a gurin Allah ba.
فقتلوا قتلا.
Wasu annabawan kisa kisa aka yi musu mai tsanani.
ورموا في النار.
Wasu annabawan an wurga su a wuta an ƙona su.
ونشروا بالمناشي.
Wasu annabawan an sa zarto an yanka su gida biyu.
ومنهم من وقاه الله ذلك في بعض الأوقات.
Daga cikinsu su waɗannan annabawa akwai waɗanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kiyaye su a shashin lokuta, a shashin wasu lokutan sai su suka zama a cikin aminci mala.
ومنهم من عصمه كما أصم بعض نبينا من الناس.
Daga cikin annabawan akwai waɗanda Allah ya kiyaye su kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kiyaye shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya kiyaye shi ga barin mutane bayan duk irin waɗancan abubuwa. Ran nan Allah ya yi mai wahayi ya ce da shi wallahu ya asmuka minan nas. Wannan kasaita sai shugaba mal. Sahabbai ne fa suke ɗaukan makamai suke raka shi unguwa, kamar yadda da'irar sarakuna take a duniya.
نعم.
Wa'annan dogarai idan sarki ne zaka gansu kowa da gora a hannunsa, wani da ratayen takobi. Idan kuma irin na turawa ne kamar gwamna ko shugaban ƙasa, idan ya fito adadin bindigun da suke kewaye da shi ba za ka ce ga adadinsu ba, da makamai da kuma 'yan sandan ciki waɗanda su ba kama san jami'an tsaro ba ne. Amma duk don tsoron kada wani abu ya zo ya afkawa shi wannan shugaban. To yanzu idan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya nufin wani abu, to sai ya ƙyale shugaba da shi da sahabban nan su Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da sauran sahabbai su kewaye shi duk inda zai fita a dinga kare shi. To shi kuma basharun ne wa laysa kal bashar, mutum ne amma ba irin sauran mutane ba. Sai Allah ya ce to gaskiya kaga yanzu idan na bakka sahabbai ne suke ɗaukan makamai da suke kare ka da sauransu, to me bambancin ka da masu mulkin duniya? Kai kuma ina matsayinka dangane da mulkin duniya kaman ƙwayar zarra ne da dutsen Uhudu. To saboda haka dole yanzu gashi nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyano da wata siffa wacce zai bambanta manzan Allah da har a tashi alkiyama wani dan adam ba zai doso wannan gurin ba. Wannan makamai da ake ɗauka ake kewaye shi ake bin sa da su, Allah ya ce haka bai yi ba. Sai yi masa wahayi. Ce aje a gaya wa manzon Allah, wallahu ya asimuka minan nas. Yanzu wannan gadin da ake maka, ake ɗaukan takubba da adduna ake binka dan a kare ka, Allah ya ce kowa ya tafi ya huta, ni zan ɗau wannan aikin da kaina. Ni ne zan maka wannan aikin. Shi kenan. An ce ranar da ta sauka, sai da nasu Sa'ad ɗan Abi Waqqas, saboda sanin halin da ake ciki, kasa tafiya yi.
الله.
Kasa tafiya yi. Sai bi shari'ati ya fito daga gidan da ya je din, ya ga duk an tattafi, saura Sa'ad ɗan Abi Waqqas. Sai me kake jira? Yace halin nake tunawa. Yace tafi inda zaka, ba komai.
صلى الله عليه
Ba komai. Wallahu ya asimuka minan nas. Wannan kaga dai yanzu mun abin da ake kira wannan ai protocol ake kira ko? Wani office ne wanda duk maslahar shi shugaban za a tsara ta. Rigar da zai sa da abincin da za a kawo da bakinsa in sun zo, idan ya fito, makamai da masu gadi da menene. Allah ya ce a gurinka annabi duk ni zan yi wannan aiki. Allah rabbul izzati wal jalali fa ya ce duk in dai magana tsaro ce, yanzu ba tsaron ya gagare mu ba? Kullun sai an faɗi taɓarɓarewar tsaro, mushkilar tsaro, lalacewar tsaro. To shi dan kan ma a samu wannan, sai Allah ya ce ni ne da kaina zan yi wannan aikin, ba mala'iku ma zan saka su ma wannan aikin ba. Wallahu ya asimuka minan nas. Kaga da sai ya ce na turo mala'iku su kare ka gabarin mutane. Mala'ika ko a iya da shi? Ai ba za a iya da shi ba. Sai Allah ya ce ko mala'ikun ba zan sa su ba. Eh, kare ka sai ni. Shi yasa daga wurinsu ya daga takobin nan akan annabi yana kwance. Waye man yamna uka minni? Waye zai hana yau ban maka wannan, ban sara ma takobin nan ba? Sai ya faɗa masa ya ce Allah. Dan shine faɗa ce wallahu ya asmuka minan nas. Malam kawai sai aka ga mutum yana majajjawa, ya faɗi, ya faɗo, ya an buga shi da ƙasa. Takobi ta yi can wani guri. Malam sai ga ta a hannun annabi. Shi kuma ya tashi ya tsaya. Ya ce to kai koyo waye zai raba da kai? Ka gani? To yanzu idan ba shi, inda shi basharu, da basharu ne tsantsa, ba zai tambayi gaurasu ba, tsarga shi gida biyu zai yi. Ko mai walitaka kai kayan kashi. Saboda haka, saboda me? Saboda an ka bar shi ƙara tashi zai kashe ka. Amma da yake shine basharun walaysa kal bashar, sai ya ce da shi man yamna uka minni, waye zai ni kuma zai raba da kai? Sai ya ce kun khaira akhidin ya rasulullah. Ya ce wallahi tallahi ba abin da za ka yi mu, lafiya lau za ka ƙyale nan tashin tafiya ta. Me yasa? Yace li annaka la tukafi'u bi sayyi'ati sayyi'a.
صلى الله عليه
Domin a ilimin mu da kai ba a taɓa maka baki kai bakin ba. In an yi ma baki fari kake yi, in an ma sharri alheri kake yi.
صلى الله عليه
Sai ya dinga murmushi mala, sai ya kama hannunsa, sai ya ɗaga shi,
الله.
ya ce ita fiyarka, kaji sahibu shafa'ati. Wannan makewar da Allah yi wa mutumin nan fa, in fa bai ɗaga shi ba har abada ba zai tashi ba. Yace a ai masa abuwa, barin ɗaga ka. Ya sa hannunsa yana kama shi, sai lafiyar jikinsa ta dawo, sai ya ɗaga shi. Yace to tafi inda zaka, ba komai. A mizanin ɗan adam ce masa za a yi goban ya kuma dawowa fa ya za ka yi da shi? Ina ba wannan misalin. Tunda an kamo mutane guda 80 a saman dutse sun zo, shugaba kawai suke nema. Ga sunan kama su aka yi, suna ta shirye-shiryen inda su su afka ma. Ya ce a sake su, in kun yi ƙoƙarin ku hakan ma ba za ku iya ba, ku yi tafiya ku.
Wannan shugaba malam da lamari yake malam. Allah ƙara masa tsira da aminci. To shine Ubangiji ya kiyaye annabi. Ce wallahu ya asimuka minan nas.
فلئن لم يكف نبينا ربه يدمنك 100 يوم أود.
Idan ana ganin a ranar da aka yi yaƙin Uhudu hannun ɗan ƙami'a ya kai ga ijefa wa shugaba sallallahu alaihi wasallama majajjawa ya masa rotse da ita a kansa, idan a wannan mashhadin ana ganin haka, ranar da aka yi yaƙin Uhudu, wannan shine miki mafi tsanani da ya samu shugaba malam.
ولا حجبه
Har izo gida jinin zuba yake. Sai da aka zo aka sai da Fadima ta sa magani a gurin. Ga haƙorinsa kuma na ƙasan nan na ɓangaren dama, sai da aka cire shi. Saboda rafu'u zikir malam, idan ka ɗauki mafaɗin filin Uhudu, akwai wani littafi da suka yi, za ka ga in ka je filin Uhudu za ka ga wato pole na kamar pole ɗin falwaya, amma ba waya a jiki ba komai, sai dai fitilu a jiki. To duk inda ka ga an kafa pole a gurin nan, akwai wani abu da annabi ya a gurin nan, akwai wani abu da ya faru. To a cikin gurin za ka ga wata pole da aka sa, na karanta a wani littafi, daga ce a nan gurin aka ga wannan haƙorin nasu, sai aka sa alama a gurin, dan har a busa ƙaho ba za a manta da gurin ba. A nan aka ga wannan haƙori mai albarka, yana nan a gidan tarihi yanzu, yana nan a gidan tarihi. To idan ana ganin a wannan rana ga abin da ya faru, wannan ya dinga sa shakku wai a zuciyar mutane. Ina maganar cewa duk duniya ya fi kowa sadaukantaka tana nan, ya fi ƙarfin kowa. Shi ne ziƙu watin indizil arshi makin, Allah ne faɗa. To
ولا حجبه عن عيون إداه عند دعوته أهل الطائف.
idan kuma mutane suna ganin ga wani abu da ya faru ranar da ya je ɗa'ifa, wa'annan wawaye suka taho da duwatsu suna ta jifa, suna ta jifa yau maɗa'if. Allahu akbar. To
فلقد أخذ على عيون قريش عند خروجه إلى ثور.
to ya za ka yi kuma ranar da zai fita zuwa hijira, ba a lokacin ya buɗe ƙofa ga masu kashe shi da takuba a hannunsa ba, ya zo gabansu ya tsaya. Ai wannan shine zurfan karatu a janibin annabi. Kar ka sake ɓangare ɗaya ija ƙafarka, musamman ma wannan ɓangaren cewa wai an zo an sara masa wani abu a goshinsa, haƙorinsa ma ɗaya ya fita, abubuwa iri-iri ga su nan. To a daidai muƙabalin wannan ran da zai hijira kuma buɗe ƙofa ga masu takubban nan dafi ne kawai a jikinsu, hucin takobin ya kashe mutum. Sahibu shari'ati ya buɗe ƙofa ya zo gabansu ya tsaya, ya dinga ɗiban ƙasa ma yana zuzzuba musu a kansu. To shi kuma ya za ka yi da wannan shi kuma? To ya za ka yi lokacin da ya fito inda kurujihi ila saurin? Ya fito ba su gan shi ba, ya tafi ya tafi je gidan Sayyidina Abubakar, ya ɗauki Sayyidina Abubakar suka fita, suka kama hanya suka tafi sauro. Jiya wani ya gaya mun, ya yi mun waya, na manta kowa ne ma, amma dai ya bugo mun waya ya ce maganar kogon sauro da kace an mun samu dama mu je ziyara, ya ce to mun je, direbanmu da ya kai mu sai muka ce tsaya mu sauko, sai ya ce a ba zai iya tsayawa ba. Ya ce da muka so mu hawa ƙarfe 11 na safe daidai, ba mu isa inda sauro yake ba sai ƙarfe 3.
Sai 3 na azahar. Sannan suka je kogon. Shi kuma sahibin shari'ata a duhun dare a haka ya tafi. Ije ya hau kogon sauro mala. Saboda haka suka shiga kogon sauro suka zauna. Sai da na Abubakar suna zaune kawai sai iji ana takowa, ana dannowa, ana tahowa. Sai ga su a gabansu, ga sayyidina Abubakar ina zaune, ga sahibin shari'ati ya kwanta a jikin cinyarsa. Sayyidina Abubakar bai taɓa tashin hankali a duniya irin wannan ba, saboda ya yi yaƙini, ya tabbatar babu magana an kama su a ran nan. To shi ne ya farka sahibin shari'ati ya ce me faru? Ya ce utina ya Rasulallah. Ya ce wallahi an kama mu. Ya me ya faru? Ya ce ka gamsu. Shugaba ya ce da shi wannan fa an fa gama da wannan maganar tasu. Sai na Abubakar inda igigi ce da iga shugaba ya koma ya kuma kwanciyarsa. Malam. Shugaba da abin mamaki yake malam. Nan Allah ya ajiye abin kallo. Mummune kar mu tafi yawo. Ga abin kallo Allah ya bamu. Ga abin da za mu tsaya mai ta kallonsa har rawukanmu su ƙare gaba ɗaya. Sai kuma ya kwanta. To saboda haka a nan gurin ya aka yi. Haka suna ji suna gani suka juya. Anna suna ciki fa, in ji shi mai tsiyafan nan. Ina cewa sawunsu a nan ya tike, cikin kogon nan suka shiga. Su wannan da ake kiransa Ibn Khalaf, Ubayyu bin Khalaf. Yace dama tun asali damfarar mu kake yi. Wannan yanar da ta zo ta kewaye nan gurin, buɗe yanar yi da ishiga komai da ita ya rufe. Ce wannan yanar tana nan tun kan haifi shugaba, haka ya faɗa. Na haka ka ce kuma wasu na ciki, kai baka ga yana a jiki ba mai kauri. Waka fato bi nasajiha an kabuto, in ji shi yau Busiri. Yace su suna ran nan ba da makami ba da bindiga za a yi kariyar ba, ran nan da yana za a yi. Allah ba shine mai ko ba da yana da Allah ya ce inna auhanal buyuti labaitul ankabut. Ba yana kenan ba? Mu ma ce muke yana gizo-gizo dan Allah ya nuna ayoyinsa masu ƙarfi. Malam sai ya ɗauki abu ɗan ƙanƙani sai ya haɗa shi da ƙarfan abu. Yanzu yau duk ƙasaitar da muke ji da abin da muke ji, kuɗinmu ba jikin yana suke ba? Ko akwai wanda nasa suke a gida yanzu? Kowa ya yadda ya ce yanzu a jikin yanan nan da Allah ya ce ita ce auhanal buyuti. Yanzu yau kowa biliyan ne da kai a jikin yana suke aje. Kuma aminci kake ji kana gida kana baccinka. Yana hikima Allah ce. To ran nan da ita ya kare shugaba, yace wallahi ba za ku iya ratsa wannan yanar ba, haka kuna ji kuna gani za ku juya. Ya kare shi sallallahu alaihi wasallam. Bayan shi yake masa wannan aikin, mu kuma i ci gaba da gaya mana wato azziruhu. Kuma fa ba cewa ne ku zauna ba, ku ci gaba da karfafar annabi, ku ci gaba da ƙarfafa shi. Wa'anda ba su shigo addininsa ba ku jawo su su shigo addinin annabi. A nuna wa mutane martabarsa da martabar 'ya'yan ɗakinsa da sahabbansa da dukkan masoyansa. Taziri kenan, a ƙarfafa addinin annabi. Yara tun suna ƙanana a koya musu halaye kyawawa, ɗabi'o'i nagari, ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To
وأمسك عنه سيف غورث.
Kuma da Gaurasu ya zo zai masa mummunan aiki, ya aka yi ba shine aka faɗa yanzu ba? Shi a ganin saran nan baki ɗaya ya gama da Da samuwar shugaba. Ina wannan annabi sai Allah ma. Aka yi abin da aka yi, tashi ya kama hanya ya tafi. Da ya koma gurinsu, ce ya aka yi ciki? Ya ce ku musulunta kawai, wannan ba mai iyawa da shi, ba mai iyawa da shi, wannan in aikin Allah ne. To ka gani, ce ji'itukum min inda khairin nas. Ya aka yi, me ya faru? Ya ce wannan Allah bai halicci mahaluki mai darajar saduran ƙasa ba. Kun ji abin da ya faru, kun ji, kun ji, kun ji, kun ji abin da ya faru. Daga nan sai zuwa musulunta kur.
وهجر أبي جهل.
Da kuma dutsen nan da Abu Jahil ya ce zai jefa shi a gare shi, shi ma Allah ya kame hannunsa.
وفرس سراقة.
Da kuma godiyan nan ta Suraqatu, wanda ita ho zai zo, an ce duk wanda izo da shugaba da Sayyidina Abubakar za a bashi kaza, za a bashi kaza, za a bashi kaza ranar hijira. Suraqatu ya gansu ra'ayil aini, yana matsowa iji ƙasa tana neman ta haɗiye shi. Haka yana ji yana gani ya haƙura ya koma. To duk Allah ya kiyaye manzon Allah daga wannan gurin. Ba a shafa mun karanta ba a cikin baitocin abin nan fasalillukan baya na kariyar da Allah ya bashi? Ba an samu mutane guda biyu sun zo, ɗayan ya ce ka san a al'adarsa idan ka ne masa magana ba zai taɓa kaucewa da idansa a garin kanka ba, zai saurare ka daki-daki ka yi ma bayani, in zai ma magana shi ma kuma yi maka magana. Sai ce to idan ya zo daidai ya mai da hankalinsa kaina muna magana, ya ce kai kuma ka ɗauko takobi ta gefensa sai ka sare makai. Haka suka shirya. Shi ne suka zo, ya zo ina gaya wa manzan Allah magana, shugaba ya saurare shi yana jin me yake gaya mar saboda kyakkyawan ladabi malam. Idan ya yi haka ya kama kan wuƙa sai ya saki, in ya yi haka ya kama kan wuƙa, har wancan ya gaji da bayanin ya ce to za mu tafi, shugaba ya je raka su. Idan an samu dama kai ka yi wasa da damanmu. Ya ce ba a samu dama ba wallahi, tun da ka gaban ban yi abin da ka ce ba, to dama ba ta samu ba. Ce me yasa? Ya ce da na kama kan wukata sai ga Allah ya ɗauko ka ya da kai kusa da shi inda yake, shi kuma ya ɗauke shi ya kai shi can gefe inda yake. Billahi allazi da na sara masa wukan nan ji za ka yi kanka ya faɗi. Ke ka kyauta da baka kai saran nan ba. Haba malam. To kuma duk wannan abubuwa fa da kake ji a janibinsa ba su kai komai ba wa'annan martabobi. In kware kuwa. A janibinsa ba su kai mukamin komai ba. Alamomi ne kawai Allah yake ajiyewa. Amma martabarsa tana gun Allah. Kware. Duk a jikin al'ummarsa ba a zuba wa'annan abubuwan ba. An zuba wa'annan abubuwa. Yanzu dai wani irin abu ne Sidi Muhammad bai yi ba. A ce ka rubuta ƙur'ani a minti ɗaya? Eh? A rubuta dala'ilu abin da bai kai minti ba? Me kake buƙata kuma wannan jikan manzo Allah ne kuma. Iyakacin wannan abun saboda ya jingina da manzo Allah ne. Sahibu zikiri. Sahibu zikiri. Wani abu ne bai yi a duniya ba. Sharu bala yana nan da ransa. Yace shi babban karamar da igani ta sidin ta sahibu zikiri. Sa ya tsinki ya yi man dawa da gudu. An rasa ana rufe kofofi. Sahibu zikiri ya to yana zikiri ya kira shi zo nan. Ya zo kawai gabansa ya kwanta. Ya je ya karɓo igiyar a hannun mahautan ya zo ya ɗaɗɗaura masa. Ya je kafarsa ya ɗaɗɗaura masa. Ya ce to ku ja kakka kuma gudun nan. Ka tafi a hankali. To ku tafi, amma ka a yanka shi a yau. Haka ya gaya musu. Sai ya zama gwara tinkiya ma da shi. A hankali, a hankali, haka ya ka ɗaure shi. Duk jikokin manzan Allah ne wayannan. Ga nisan shekaru kuma. Haka yake malam.
To duka ishara ce zuwa matsayin annabi ba shi da iyaka sallallahu alaihi wasallam. To
ولئن لم يكه من سحر ابن الأعصم.
Idan kuma ana ganin cewa Ibn al-Asam ya je ya shirya sihiri ya yi wa shugaba. To
فلقد وقاه ما هو أعظم من سم اليهودية.
To Allah ai ya tsiratar da annabi abin da yafi wannan. Ana ganin Labidu Ibn al-Asam ya je ya yi sihiri, to ya ka zo ka ga abin da ya faru kuma sanda Zainab a Haibara ta kawo gashashiyar wato cinyar akuya, karfata akuya, saboda sun yi mitin lokacin da yana Haibaran nan. Shi wai shin yaya an rasa ba za a iya da shi ba. Ita Zainab ta ce wai in maza kun kasa yin aiki, ita bari ta yi aikin da mazan ba su iya ba. Shine ta je ta tambaya wai mai shugaba ya fi so, ce nama ya fi so, naman akuya. Amma ta je ta samu akuyar aka yanka, aka gyara ta, aka mata suya mai kyau, ta ɗauko ta kawo gaban annabi. Amma an zuba maɗas a ciki, shine gubar da kana ɗora ta a harshenka za ka mutu. In dai mutum ya kai ta nahiyar bakinsa ya bar duniya. To abin da ta zuba kenan a ciki. Sahibin shari'ati sai ya ɗauka, ya yi haka zai sa, sai ce a dakata kar kowa ya kai bakinsa. Ya ce nama ya yi mun bayani, ya ce da ni akwai sihiri a cikinsa, akwai guba a ciki, akwai mai kashe mutane a ciki. Sai ya je, ita kuma tana nan a tsefa tana jira ta ji me zai faru, ba wai tafiya ta yi ba, saboda tana ganin ran nan ta gama shirya abin da za ta shirya. Bishir bin al-Bara'i ya kusa ya dora a bakinsa, malam shikenan zai mutuwa, shikenan ya mutu. Sai me yasa kika yi haka? Tace dalili abubuwa sun yawa, to idan dai kai annabi ne na san wannan abin ba zai ma komai ba, amma an sarki ne kai kake so ka saroci mutane, to kaga daga yau an gama da kai. Sai shugaban kauni ya ce da su, kowa ya ce bismillah, na yi muku izini, kowa ya ce. Malam sai ga guba ta zama abinci. Ya ce ya ba komai, ba komai, ke ku ci ba wani abu. Sallallahu alaihi wasallam. Ta duk kaga Allah ya kiyaye shugaba a nan gurin.
وهكذا سائر أنبيائه مبتلا ومعافا.
To haka nan sauran annabawan Ubangiji akwai abu wanda aka jarraba, akwai wanda aka bashi lafiya. To haka ma duk duniya kowa haka yake. In ma ka zama mubtalan, Allah kai mana rangwame. In ma ka zama mu'afan, ka zama duk abin da ka sa gaba sai ya yiwu. In ana so ma abu a ci nasara, in ka ɗan sa hannunka sai ka ga abin ya yiwu. Wani kuma mubtalan ne, ya shirya abu ya yiwu, abu babu wannan, babu. Da ya kulla da abu ya tarwatse, da ya kulla da abu ya tarwatse, mubtalan kenan. Wani ba shi da kwabo mal, ga rashin lafiya kuma haka aka ga dama a ganshi. Wani kuma mu'afan ne, ba shi da wata damuwa a duniya malam. Wani kuma a haɗa masa biyu, a sirka masa, in yau ibtila'i ya zo, gobe kuma afuwa ta zo. Haka ba yadda Allah bai iya ba, kuma ba magana kafiri ba magana musulmi a wannan da'irar. Bai ce sai masu sallah ne da kuɗi masu kafirci da talauci ba, a ba haka ya shirya ba.
Sai a samu musulmi wanda duk duniyar lokacin ba mai kuɗinsa, kuma musulmi ne mai bin Allah na Allah ne. In abin ya juya sai a koma gun kafiri, ka gan shi ga ba sallah, maƙiyin addini ne, amma fa malam dukiya sai daidai ga dama haka yake da ita. Haka kuma za a samu wanda ga ibada kwana yake yana sallah, amma da safe an karɓo bashin abincin da za a ci, don babu. Wannan kuma kawai mashi'a ce. Sai ka samu kuma wani ga tsantsan kafirci malam, ba addini, amma kullun talaucinsa ƙaruwa yake. Duk ba ana gani ba? Da ana gani. So mutane a wannan da'irar ba magana wannan yana sallah wannan baya sallah, ba wannan bace. Kar kuma ka ce ka musulunta saboda wai kai talauci ya dame ka, bari ka baro addinin da kake ka shigo musulunci ka yi kuɗi. Wallahi ka kai haka, in ka kai haka. Shi wannan da'ira ta bayarwa ko hanawa, wannan mashi'a ce ta Allah, mashi'a ce ta Ubangiji malam. In ya ga dama sai ya baka, in ya ga dama sai ya ki baka.
وذلك من تمام حكمته.
Wannan kwa ya kasance saboda cikar hikimar Allah, hikima ce kurum, shi ya san me yake nufi da wannan.
ليظهر شرفهم في هذه المقامات.
Dan Allah ya bayyana ɗaukakar annabawa a cikin waɗannan makamai,
ويبين أمرهم.
kuma ya bayyana lamarinsu,
ويتم كلمته فيهم.
ya cika kalmar nan tasa a cikinsu,
وليحقق بامتحانهم بشريتهم.
kuma dan ya tabbatar wa da mutane fa mutane ne fa wa'annan fa annabawan nan ba fa mala'iku ba ne. Eh, ba fa dan mashi'arsa ce, dan waɗansu su halaka waɗansu su yi imani. Eh, yanzu a ce abba asallahu basharar rasula, Allah ya aiko mutum, mutum ne fa wannan shine annabin. Allah ya ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan. Ai ko da mala'ikan ne sai a siffan mutum zai zo don ku iya karɓa daga gurinsa. To ba mala'ikan ba ne ba ma, mutum ne shugaba. Allahu akbar, haka ne.
ويرتفع الالتباس عن أهل الضعف فيهم.
Sannan kuma Allah ya yi haka ne don rikici ya ɗauke gaba abota ma'abota rauni a cikinsu.
لئلا يضلوا بما يظهر من العجائب على أيديهم دلال النصارى بعيسى ابن مريم.
Don kada su ɓata da abin da suke gani na mamakai a bisa hannuwansu, irin yadda nasara suka ainihin ɓata ta hanyar Annabi Isa bin Maryam. Sai suka ce ai ɗan Allah ne. Shi ku Annabi Isa ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne. Bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Kuma Allah ya ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, kuma ruhun lahi ne shi.
وليكون في مهنهم تسلية لأممهم.
Kuma wata hikimar dai da aka samu wacce za a iya faɗa shine saboda a cikin jarrabawan nan tasu da halin da suka tsinci kansu a ciki, musamman annabawa, akwai rarrashi ga al'ummarsu. Eh, akwai rarrashi ga al'ummarsu cewa da a ce shugabanmu rayuwar da ya yi ta wadata ce da ɗaukaka da ainihin wato kuɗi ba iyaka, to talakawan al'ummarsa ya za su yi? To amma don hakan ya zamanto hikima ga dukiya, tun da Allah ya halicci duniya ba a taɓa tasarrafi da dukiya a duniya irin yadda aka yi da ita a halarar manzan Allah ba. Amma kuma dai kaga irin rayuwarsa. To shine nan waɗansu sai su rikice, wai har su soki ma hadisi su ce inda in gaske ne a ce yayi wa fati Silkensa yana gurin jingina? A rayuwarsa ce tafi ƙarfin ƙwaƙwalwarka wallahi, tafi ƙarfin lissafinka. Sai ba ga su Sayyidina Abubakar, gasuwa na gasuwa ne, amma kuma in gaskiya ne a ce abin ɗinsa yana gurin jingina? Ta ai dan baka san shi ba ne shi yasa. Sallallahu alaihi wasallam. Wadata duniya da lahira tana hannunsa. Ba shi ya faɗa ba ma ya ce wa inna ma ana qasimun wallahu yudi. Ran da ifaskara wannan wato kamfan dutse a wajen yaƙi, da iɗaga hannunsa i kabbara, ba cewa i duk taskokin wato wannan Farisa da abin nan duk suna hannuna, an buɗe mun su, taskar Kaisaru, an buɗe mun ƙasa kaza, an buɗe mun gari kaza, an buɗe mun gari kaza. Kaga munafukai ai ja gefe suka yi. Kaga su irin na lokacin suka ce yanzu karin kumallo fa gagarin mu yake fa. A samu abincin ma da za a ci da safe, kaji kuma yana cewa wai an buɗe kaza, an buɗe maka kaza, an baki kaza. Ba su gane shi ba, ba su san shi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi komai. Alaihi salatu wassalam.
ووفور لأجورهم عند ربهم تماما على الذي أحسن إليهم.
Kuma sannan hakan da suke tsintar kansu a ciki, wato suna samun kansu ne don ladansu ya cika ga Ubangiji, don cikawa bisa abin nan da ya kyautata izuwa gare su.
قال بعض المحققين.
Shashin muhaƙiƙai suka faɗa.
وهذه الدوارئ والتغييرات المذكورة.
Kaga waɗannan abubuwa masu bujurowa wata gayyurat da wannan canje-canje wanda aka ambata.
إنما تختص بأجسامهم البشرية المقصود بها مقاومة البشر.
To ta keɓanta ne kawai da wannan jikin. Shine kowa ya fahimci haka. Da wannan jikin wannan abubuwa suka keɓanta. Amma ba baɗininsu na sirrin tsakaninsu da Allah ba. Nan gurin mala'ika ma bai san miya suke ciki ba. Eh, amma nan jikinsu to shine duk waɗannan abubuwan yake tsayawa iya nan.
المقصود بها مقاومة البشر ومعاناة بني آدم لمشاكلة الجنس.
Saboda ita wannan shi wannan gangar jiki Allah ya ajiye shi ne don ya gogayya da ɗan adam, don kuma kamanceceniyar jinsi. Yawwa, a zahirinsu wannan al'amura duk suke tsayawa. A ce ba kuɗi, ba kaza, ba lafiya, ga abubuwa iri-iri an kawo musu, an sare su ma, ko sun ji ciwo, ko sun ji gajiya, ko sun yi zazzaɓi, ko sun yi duk a iya wannan jikin abin yake tsayawa. Amma wancan halara ta ruhi, ta ruhin tsarki, to wannan kuma sai Allah. Wannan sai Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
وأما بوائنهم فمنزهة غالبا عن ذلك.
Amma baɗinin annabawa abin tsarkakewa ne da'iman. Galiban ɗin nan fa ba wai mafi yawan lokaci ba. Da'iman wa abadan baɗinin manzon Allah sai Allah kurun shi ya sani. Mai bawaɗinuhu nurun zawahiruhu hudan. Baɗinin shugaba sallallahu alaihi wasallama haske ne, zahirinsa kuma shiriya ne sallallahu alaihi wasallama. To wannan gaba ɗaya abin da ya shafi baɗininsa, kar ma wani ya ce zai tsoma baki a nan. Kar ka tsoma baki, wannan tsakaninsa ne da Allah.
معصومة منه.
An tsarkake ta gabarin wannan.
متعلقة بالملأ الأعلى والملائكة.
Wannan tara ta yadda mala'ul a'la da kuma mala'iku.
لأخذها عنهم.
Saboda karɓar da suke yi daga gare su.
وتلقيها الوحي منهم.
Da kuma yadda suke karɓar wahayi daga gare su.
قال.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
وقد قال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إن عيني تنامان ولا ينام قلبي.
Kaji fa, shikenan ya raba mana bayani. A zahiri za ku gani na kwanta ina ta bacci na, amma zuciyata baɗini na yayi bacci? Baya bacci. Zuciyata kalbu ɗin nan baɗinin annabi yake ne. Nan baɗinin sa yana nan a tsaye kyau tsakaninsa da Allah. Isa kaji Allah ya faɗi wannan. Da ice rasulun min anfusikum, sai ya dinga jero sufofin da basharu ne dama yake yin su.
نعم.
Azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum, bil mu'minina raufur rahim. Amma da ice rasulun minallahi, sai ce ya tulu suhufan mudahara.
نعم. نعم.
Iya nan aka tsaya kurum. Wannan allunan halarar zati yake karantawa. Kowa da shi zai jingina malam. Suhufan mudahara ɗin nan waye gaya ma ka san yadda suke? Da ke fi ha kutubun qayyima. Eh, kutubu ne masu ƙarfi a cikin wannan sirrin nasa malam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci.
نعم. وقال
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إني لست كهيئتكم إني أبيت يطعمني ربي ويسقيني.
Kaji ma nan yayi bayani? Yace inni lastu ka hay'atikum. A zahiri ni mutum ne gashi, amma ni ba irin ku ba ne. Inni lastu ka hay'atikum. To yaya ne ya zama kai ba irin mu ba ne? Sai ya ce inni abitu yud'imuni rabbi wa yasqini. Ni Allah ne yake ciyar da ni yake shayar da ni. Kaji fa. To ta yaya? Ta inda duk da ilimin ka zai tabo sama ba za ka gane ta hanyar ba. Ba ka gane wannan hanyar ba.
وكذلك أقول.
To haka nan nake cewa
إنه في هذه الأحوال كلها من وصب.
Akwai waƙala lastu ansa walakin unasta liyustan nabi. Idan mun karanta.
قال لست أنسى ولكن أنسى ليستن بي.
Kuma kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ni lastu ansa. Ni da kuke gani na nan ba a shirya ni wai a yi abu kuma in manta ba. Ba na mantuwa. Mantuwa ba siffata bace. Sai ya ce walakin unasa. Sai dai kurin ni alƙalamin rubutun Allah ne. Yadda ya ga dama ya rubuta da ni don akwai kwaye ni.
نعم.
Shikenan. Don ai koyi da ni.
فأخبر أن سره وباطنه وروحه بخلاف جسمه وظاهره.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa sirrinsa da baɗininsa da ruhinsa saɓanin jikinsa ne da zahirinsa. Kuma duk wanda ya samu hasken annabi fa shi ma haka yake malam.
نعم.
Ƙwarai. Wanda ya samu wannan sirri na ma'arifa da Allah, ya samu wannan hasken nan na annabi da Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, to shi ma zaka ga ya samu wirasa mai ƙarfi ta nan gurin. Abubuwa in suka zo ya tsaya iya jikinsa nan gurin.
الله.
Amma ruhinsu sai Allah. Ruhinsu ya ta'allaka da Ubangiji. Ciwo baya raba su da Allah. Talauci baya raba su da Allah. Ballantana mutuwa kuma ita ce hanyar da za ta kai su zuwa ga Allah. Su duk ba sa tsoron waɗannan abubuwa. Don
نعم. وأن الآفات التي تهل ظاهره من ضعف وجوع وسهر ونوم.
cewa waɗannan canje-canje da suke sauka a zahirinsa afatu ɗin nan su haka za a dinga faɗa a janibin annabi. Eh, ka san afa sai a ce wai kamar aibi kenan. To a haƙƙin annabi ba a faɗa haka.
نعم.
Sai dai a ce canje-canje waɗanda suke sauka a zahirinsa min ba'afin na daga sha'anin kaman a zahiri a ga raunin jiki haka.
نعم.
Tunda ka ga mun faɗi hadisin nan. Matansa na Aisha da Nana Hafsatu.
Cewa suka yi da ya saura shekara ɗaya i koma ga Allah. Idan ya zo yin ƙiyamun laili, to a zaune yake yin ta. A zaune yake yi, sallallahu alaihi wasallam. Amma in ya rage saura aya 40 sai ya tashi tsaya. Ya karanto aya 40 ɗin nan. Shi kuma karatunsa tartil yake yi. A jere a jere yake yi. Ba za ka taɓa samun mai yin karatu dalla-dalla kamar manzan Allah ba. Duk ayar azaba kuma sai ya tsaya ya ta roƙon kariyar Allah daga barin azaba. Duk ayar rahama sai ya tsaya ina roƙon kuma rahamar Allah. A haka sai ya yi aya 40 ɗin nan a tsaye. To ko kai yaro ne ƙarami yanzu, idan ka tsaya wannan aya 40 ɗin kan a gama ta sai ka faɗi. Amma shi a tsaye yake tsayawa isu. To yanzu ashe wannan ɗin ma yanzu kai ka ce saboda shekaru ne ko dan gajiya? To amma a mazharin ya nuna shekaru sun ja, kuma ta sanadiyar shekarun nan sai i zauna ya yi karatu, amma kuma sai a sa maka alama cewa ai da sai a ce sai ya rage aya 3 ko 4 sai i tashi sai ya karanto aya 4 sai i ruku'u. A aya 40 ce ko 30. Yanzu wani liman ne ke jan aya 40 ko 30 a sallolin da muke da lafiyar ma yanzu? In ka sake kana jan aya 40 ɗin nan, ko biyu za ku dinga sallar ku wataƙila da kai da ladanin masallacin. Daina zuwa za a yi. To haka ne. Allah ƙara masa tsira da aminci. To alhamdulillah, sai mu dakata a nan. Amma alhamdulillah, kamar da yadda kowa ya riga ya sani, a jiya mun yi babban rashi. Sai da Kubra, Khadijatul Kubra, babban ƴar Shehu radiyallahu anhu. Allah ya karɓe ta jiya jiyan nan. Ta tafi ga Allah. Haka kuma ‘yan uwa da yawa daga sassan garuruwa ana ta bugo waya ana yin gaisuwa ƙwarai da gaske. To kuma alhamdulillah, kaga ita sai da a haka dai yanzu ita ce kusan ta farko a cikin ‘ya'yan Shehu radiyallahu anhu wadda suka tafi zuwa ga Allah. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah yi mata rahama. Muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu baki ɗaya ga a'ilar ɗakinta. Kama daga shi sai dai Makutar ɗanta, jikan Shehu radiyallahu anhu, har zuwa ɗanta na ƙarshe. Tana da zuri'a da yawa. Allah ya azurta ta da ‘ya'ya maza da mata. To kuma ya rage ma ikon Allah saura bai fi sati ɗaya za ta kwanta ba. Ina zaune a gida sai ga ta ta shigo. Muka zauna muka yi ta magana da ita. Da ‘yar wajen shi sai dai Mukutar ɗin masu ka zo. Muka zauna muka yi ta hira da ita. Na ce alamar jikinki ba ki da lafiya. Ta ce ai jikin nan ba lafiya wallahi. Akwai nauyi jikin nan. To haka dai muka yi addu'a, kuma wannan shine ƙarshen kuma haɗuwar tamu. Allah ya gafarta mata. Kuma ita ce shaƙiƙiyar Sayyidi Mahdi. Muna miƙa saƙon ta'aziyya ga wannan babban uba namu, Shehu Malam Mahadi. To ita ce mahaifinsu ɗaya mahaifiyarsu ɗaya. Ƙwarai kuwa. Mahaifinsu ɗaya mahaifiyarsu ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da haƙuri. Allah ya gafarta mata. Allah ya sada ta da annabi. Allah kuma haskaka kabarinta. A halin gida duka da suka koma ga Allah, Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Makaranta mata hadiyar Fatiha 1, Ayatul Kursi 3, Qul huwallahu 3, Salatul Fatiha 3.